Double bottom shi kuma ya yake? Shi ana samun valleys guda biyu ne wanda su ma layukan ne su ma, amma ta ƙasa a juye, wanda kusan kansu ɗaya. Sannan idan ka ga sun bayyana, to za a samu bullish reversal, kasuwa ta gama faɗuwa za ta koma sama kenan. Kasuwa za ta tashi bayan idan ta yi ƙoƙari inda ta zo ta kasa breaking wannan line ɗin, support line, har sau biyu ta zo ta kasa tafiya, to zai nuna alaman kasuwa tunda ta kasa har sau biyu, to sama za ta yi kenan, sama za ta yi. Idan ka zana neckline ɗinka, idan ta yi breaking ɗin neckline ɗinka, to ka riga ka samu confirmation na bullish, kasuwa za ta yi sama kenan. Domin me? Ta zo kusan support har sau biyu ta kasa breaking zuwa ƙasan support ɗin, so za ta koma sama. To bari mu je live chart sai mu ga yadda shi yake shi ma a chart ɗin, double bottom kenan. So ga na example na double bottom kenan. Wannan idan kun lura, ga wannan, ga kuma wannan. So shi dama idan double bottom ya bayyana, so daga kan shoulder shi ma za ka zana neckline ɗinka, idan ya yi breaking to za a samu bullish kenan, kasuwa za ta tashi. To in kun lura, wannan da ka zana neckline ɗinka wuri kamar haka, da ya zo, in kun lura ya yi mugun tashi, an samu uptrend. Domin me? Ya karya wannan layin da ka zana shi a nan, so an samu bullish kenan, kasuwa tashi za ta yi. Wannan shine example na double bottom kenan. Sannan wadda suka fi dacewa su yi amfani da shi traders, day traders da kuma swing. Kuma time frame ɗin da za ka iya samun shi cikin sauƙi shine 4 hour, 1 day ko kuma 1 hour, duk za ka iya samun shi a ciki.